Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo fassarori dangane da wasu muhimman mafarkai waɗanda suke da muhimmanci ga masu yin mafarki ko waɗanda suke yin tambaya dangane da sha'ani na mafarki. Mafarki da nake so na yi fassara a kansa a wannan bidiyo shine mafarkin tururuwa. A mafarkin tururuwa mafarki alkhairi ne, mafarki ne wanda yake nuni da samun kasuwa ko kuma samun jama'a a cikin harkoki na sha'ani na kasuwanci. Idan mutum ya yi mafarki da tururuwa suna shiga wuraren sana'arsa ko kuma gidansa, wannan na nuni da samun alkhairi da arziki. Idan kuma mutum baya yin sana'a sai ya yi mafarki da tururuwa, to zai samu abokanai, sa'annan kuma zai yi hulɗa da mutane na kirki masu taimakonsa. Sa'annan kuma zai samu farin jini mai tarin yawa a wajen mutane. Kamar yadda muka saba gabatar muku da muhimman fassarori a channel namu na wannan YouTube, sa'annan kuma mukan yi a sashe na Facebook da kuma WhatsApp. Don haka za ku iya bibiyan mu a cikin wannan description ɗin wannan bidiyo, za ku samu link na channel namu a group WhatsApp ɗinmu. Sa'annan kuma akwai website ɗinmu wanda muke yin rubutu akan fassarorin mafarki. A wannan ƙarƙashin wannan bidiyo za ku samu link na website ɗinmu. Sa'annan kuma kada a manta akan yi subscribing saboda samun dukkanin abubuwa da muke kawowa a duk lokacin da muka kawo, sai a samu domin samun ƙaruwan ilimi dangane da abin da ya shafi sha'ani na mafarki. Sa'annan kuma idan mutum na da tambaya yakan iya yin comment, sa'annan insha Allahu za mu amsa masa da yardan Allah.